Yau a wannan za mu tafi da cewa zani to ba zan rufe ba.
Wannan a fasa shi. Bari ka ji in gaya maka, cikakken lesbian ce ni, yar maɗigo ce ni.
Yadda jaruman Kannywood suka shashe a bikin Ali Nuhu, maɗigo ya fara zamowa annoba a Arewa, inna lillahi. Yadda jaruman Kannywood suka warkajami, suka yi warkajami, suka shashe, suka more a shagalin bikin Ali Nuhu, wato wannan matsayi da aka ba Ali Nuhu na shugaban 'yan fina-finan Najeriya baki ɗaya. Sai yanzu Allah ya nufa Ali Nuhu ya ƙaddamar da shagalin, wato ranar taya murna, inda duka jaruman Kannywood suka halatta, kama daga kan tsofaffi zuwa sababbi. Lalle wannan taro ya amsa sunansa taro, domin kuwa a Kannywood Sani Danja ne kaɗai bai samu damar halatta ba, amma an ka cire Danja babu wanda bai halatta ba. To ma sauraro, ga nan faifan bidiyon da shagalin ya kasance, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Yau a wannan za mu tafi da cewa zani to ba zan rufe ba sai na miƙa saƙon godiya.
Tun ɗazu hankali na yake a
Mutane ba zuwa gurin da wasu kira kawai haka muka musu.
Ladies and gentlemen, inviting a veteran in the field, Alhaji Tahir I. Tahir, Falalu Dorayi.
Ba ma so a ke mummurje mana mata daga waje, eh, dan yan goge ne a wajen nan fal. So banda goge. Security, the security of the house should take care of that. Akwai mutane masu mutunci a waje da Allah, kamar yadda uwa ta antira shi da mai sa'a ta faɗa. Eh, me faru? Kai! Ka ce kuna nan kowa waya shi da caji ya shi. So thank you so much, thank you so much. Dan Allah. Kai.
Zo Bashir.
Waya daga kowa ya kunna waya ne a
Juji ɗan baba. Juji ɗan baba mai Allah.
Zainab Tutu
Da Allah, very important, da Allah, the chief security of the house, ya je ya taking care of this, da Allah a waje mutane.
Mun gode da Allah, G-Fresh.
Mai numfashi ma tana waje.
Kowa ya je ya zauna da Allah.
Yau mai numfashi ta sha goge a waje.
Baka cire ba?
Mai numfashi da shigo. A je a shigo da mai numfashi.
Kowa ya samu.
Ya zagi uwarsa saboda uwar shi ma na jin waƙa. Shi ne ai. Wallahi ba za ku lalace ba. Ubangiji ya ƙara arziki, ya ƙara ɗaukaka. Ba wai, ba wai.
Dota ta ba wa Ta ba ku 2000.
2000. Yawwa.
Zan ƙara muku 1000.
To Allah ya ƙara lafiya, 5,000 kenan.
Ni kuma nawa zaka bani? Nawa zaka bani?
President.
Tsaya mana, ku tsaya duka. Kai.
Aboki nan gyara mana.
Gani nan, gani nan, bari mana. Gani nan. Shine ai. Gani nan.
Wannan wani irin masifa?
Gani nan mai gida. Allah ƙara ma da Allah ƙara ma.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine a halin yanzu maɗigo ya fara zamowa annoba a arewacin Najeriya. Akwai wata dai wadda kwanaki ta trending wanda ake wa laƙabi da 'yar boutique, wanda wannan yarinya ita ce ta ƙara assasa abubuwan suka ƙara muni. Ida take furcin cewa lalle ita in mutum zai aure ta to ita ma sai ta auri tata matar, wanda hakan ya saka hankalin malamai ya tashi aka fara huɗuba. Ga dai faifan bidiyon yarinyar inda ta yi wannan mummunan furuci, sai ku gane wa idon ku kana daga nan sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Awa da Allah da Annabi kawai fi sabilillah kawai sai ka ce mun ina lesbian, ina lesbian. To akan dalilin me za ka ce? To bari in gaya maka, duk namijin da zai aure da in ya tabbata ma sai mun je mun yi ma cike fom da shi, sai mun je mun cike fom da shi in zai aure ni. In ba zai yadda na auro tawa matan ba ni ma wallahi wallahi sai dai auren nan a fasa shi. Bari ka ji in gaya maka, cikakken lesbian ce ni, yar maɗigo ce ni. Ni da sai na duba. Shi yasa kaga bana soyayya, saboda ni duk namijin da zai aure ni in ba zan kawo tawa ba a ciki wallahi sai dai ya bari. In ba zan kawo tawa ba wallahi sai dai ya bari. Bari ka ji in gaya maka. Ni yar lesbian ce, yes. Cikakkiya ma haka. In fa za ka aure ni to dole fa ni ma sai na auro tawa matar. Yauwa, in ba haka ba aure babu tsakanina da kai, wannan confirm ce. Bari ga abun da Basira ta faɗa. Sorry my dear, Allah ya sanya alkhairi. Amin sun mu amin. Sai ma gobe za a fara tun uwarta. Wallahi. GLK fa, haba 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 mutane na. Kuma shine wani yana ce min wai ina lesbian. To ba dole na yi lesbian ba fi sabilillahi. In ban yi lesbian ba me zan yi a rayuwata? Me zan yi a rayuwata ban yi lesbian ba? Ai lesbian duniya ce, lesbian daɗi ce da ita wallahi. Wanda baya lesbian bai huta ba. Ai duk mijin da zai aure ni in ka tabbata ba zan aure.
Barka da dawowa. To daga wannan mummunan furucin da wannan yarinya ta yi shine ya saka malamai da dama suka fara cece kuce kan wannan lamari, inda a cikin TikTok mun ɗauko faifan bidiyon wani malami da ya magana ta fahimta, inda ya kira hankalin iyaye da ma al'umma baki ɗaya da a tashi a tsaya kan wannan lamari, in ba haka ba ya fi ƙarfin jama'a. To ma sauraro, ga nan faifan bidiyon malamin sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wallahi ni dai a iya sani na babu wata alfashan da masu aikata ta ba sa jin kunyan bayyana kansu a ko'ina, ba sa jin kunyan aikata ta a ko'ina kamar lesbianism, al'amarin maɗigo ɗin nan. Yan uwa, a yi haƙuri, kar a ga kamar mun cika magantuwa akan wannan al'amari. Wato kullum mutum yana magana ne akan abin da ya dame shi, domin wannan abu ya shafe mu in one way or the other. Matuƙar kana da ƙanwa mace ko kana da yaya mace ko kana da ‘yar uwa mace, wannan abu ya shafe ka. Sannan wannan al'amari yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo fushin Ubangiji. Shi kuma fushin Ubangiji idan ya sauka yana bin kan mai uwa da wabi ne. Allah ta'ala yana cewa wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Saboda haka ƴan uwa, wannan al'amari mun daɗe muna magantuwa a kansa. Dole mu tsaya mu fahimci menene ke kawo waɗannan al'amura kuma wace hanya za mu bi mu magance shi.
Barka da dawowa. To ma sauraro, ana muka kawo muku ƙarshen labarunmu na yau, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu.
Saboda abu ne, cuta ce take damun mu gabaki ɗaya.
Kun ji cewa Murja Ibrahim ta kutuntumawa 'yan comment section ɗinta ashar, inda suka kai ta har bango domin abin da suke mata ba sa dacewa.
Kwanaki akwai wani program da na yi attending, wato a round table ne muke zaune, akwai wata mace a kusa da ni. Sai na ga kamar tana bacci, tana gyangyaɗi.
Kana kuma kun ji cewa Sadiya Haruna ta yi wa Hassan Makeup addu'a, sannan kuma ba ta yi wa G Fresh ba, wanda hakan ya nuna cewa lallai har yanzu ba a tare.
Ashe ba gyangyaɗi take ba, kamar an ce in duba ƙasa sai na ga wata mace a kusa da ita tana shafa mata kakaranta. Ita kuma sai lullunshe idanu take.
Kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
Da na daka mata tsawa, wallahi yadda ka san mai bacci an tashe shi, haka ta firgigib ta miƙe.
Ku huta lafiya.
Ka duba fa, a cikin al'umma, amma ba su ji kunya aikata wannan al'amarin ba. Akwai yaran da abin ya kai ga hatta a wuraren da ake koyar da addinin Islamiyyu. Akwai islamiyyan da malami yana zaune yana koyar da yara karatu. Ma yara da hijabi waɗanda shekarunsu bai ma kai 20 ba. Ɗaya ta yi haka, ashe ta zura hannunta a hijabin ɗaya. Tana taɓa mata mama. Can sai aka ji ɗayan ta yi wani gwauron nishi. A nan malamin ya gane halin da ake ciki. Jiya barista yake bani labarin wasu yara same a islamiyya ɗin.
A cikin banɗaki na Islamiyya aka kama su tumbur haihuwar uwarsu da ubansu suna aikata wannan al'amarin. Suna iface-iface ma suke yi, aka jiyo su, har aka zo kansu ma ba su san an zo kansu ba. Wannan wani irin bala'i ne? Abin ya wuce hankali, domin in a hankalce ne al'amari ne na sha'awa, mace tana neman sahihin namiji ne, namiji kuma yana neman wato balagaggiyar mace. Amma daga lokacin da tunanin mace ya koma kan 'yar uwarta, tunanin namiji ya koma kan ɗan uwansa, to akwai mental issue a cikin al'amarin. Akwai mental issue, dan abin ya wuce hankali. Hatta al'amarin masu wannan raping ɗin ƙaramar yarinya da kaza, duk akwai mental issue. Kuma abin da ya kamata a ce mun tsaya mun kalle shi kallo na tsanaki, mun bi duk hanyoyin da ya kamata domin mu daƙile sa. Al'amarin nan yana faruwa a society mu ne, a society da suka yarda da Allah, suka yarda da manzansa sallallahu alaihi wa sallama, suka yarda da Qur'ani, suka yarda da wuta, suka yarda da aljanna, suka yarda da mutuwa, suka yarda da kwanciyar kabari, suka yarda da hisabi. Amma haka ake aikata wannan alfasha dare da rana. Wannan alfasha tana ɗaya daga cikin alfashan da take yaɗuwa a cikin mutane ƙwarai da gaske, kuma ba tare da mun sani ba. Saboda haka miji kake, uba kake, wa kake, ƙani kake, ka sani cewa waɗannan bayan Allah da ya not safe. Akwai buƙatar we need to be very vigilant akan wannan al'amari. Dole sai mun tsayuwar daka wurin tackling wannan issue ɗin, saboda mu yake cutarwa. Yana cutar da mu a tarbiyya, kuma yana cutar da mu a kawo fitintunu da muke fama da su. Hatta irin wayannan matsanancin rayuwa, wallahi yana ɗaya daga cikin irin wayannan al'amuran da muke fama da su. Ana cewa wato da yawa wannan ɗabi'a ta fi yawa a cikin matan aure. To matan auren sai a ce da wa suke yi? Su kuma da 'yan mata suke yi. Ita kuma budurwa in ta fara issue ɗin, ita matar aure kila gobe an jima kila mijinta in ya sadu da ita za ta iya ɗaga ƙafa for a while, amma ita budurwa ba ta da kowa. Za ta yi yau, ta yi gobe, ta yi jibi, yadda ka san cin abinci haka suka mai da abin. Sannan mun zo mun tsawwala al'amarin auren nan, mun kawai muna gana wa junanmu azaba, daga mazan har matan, daga iyayen mazan har iyayen matan, duka kanmu muke gana wa azaba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ubangiji bai dora wa rai sai abin da ya san za ta iya. Mun zo mun sanya fitintunu a cikin ibadar auren nan. Auren ya gagara wa mazan, ya gagara wa matan. In ya kake da ita zaka aurar da ita, ka dinga firgita kana ta ɗagawa. Kai ma namijin in zaka yi, an sa wato duk abin da shari'a bata ɗora mana ba mu ka sanya wa kanmu. Amma da mun ɗauki abin da sauƙi, mun ɗauki abin a matsayin ibada, ba a matsayin gasa ba, ba a matsayin abin kece raini ba, ba a matsayin abin da za a dinga ba da labari ba. Wallahi daga cikin abubuwan da Allah ta'ala ya yi alkawari zai taimaka wa wanda zai yi. Babu abin da yake dole akan Ubangiji, amma Ubangiji ya wa kansa alkawarin cewa sai ya taimaki duk wanda ya yunƙuri yin aure da niyyan ibada don ya kare kansa. Annaki yuridul afaf yana ɗaya daga cikin wanda Allah ya yi rantsuwa wallahi sai ya taimake sa. Ka gani, ka ɗauki wannan tsarin, ka ga in Allah ta'ala bai taimake ka ba. Amma wurin akwati an ba wa namiji azaba, shi ma uba wurin kayan ɗaki an ba shi azaba. To dole al'auren ya yi tsada, mu kasa affording, dole waɗannan iskance-iskancen su yawa a cikin al'amarinmu. Saboda haka ‘yan uwa, yana da kyau mu tsaya mu kai wa kanmu gaskiya, mu tsaya mu kalli al'amarin nan. Wani abubuwa, wani ƙofofi ne muka buɗe suke kawo mana waɗannan al'amura? Sannan wani hanya za mu bi domin mu daƙile wannan al'amarin? Domin gyaransa gyaranmu ne, lalacewansa ƙara lalacewanmu ne. Saboda abin nan duk ya shafe mu, ya shafe ka, yadda ko baka yadda ba ya shafe ka, kin yadda ko biki yadda ba ya shafe ki. Saboda haka yan uwa, mu tsaya mu kalli wannan al'amarin da ido na basira, sannan mu ɗauki matakan da ya dace, sannan mu ci gaba da addu'a, muna neman taimakon Allah ta'ala ya shiga mana cikin wannan al'amarin, ya shirye mu gabaki ɗaya, ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari.